Laifin uwar jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ne. Shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara su suka taka wannan rawa ta kai inda ta kai, kuma su abba su yi abin da ya kamata ba. Jagororin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara suna ɗaya daga cikin waɗanda suke rura wannan wutar wannan rikici tsakanin 'ya'yan majalisa da ita majalisar kanta. Domin a matsayin jam'iyyar PDP, yana da kyau ta tsaya ta yi adalci, tunda akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP a ciki. Yana da kyau ta saurare su, ta kira su, ta zauna da su. Inda laihi yake, mai laihi a bashi laihinsa, wanda za a ba haƙuri a bashi haƙuri. Cewa shi wannan rikicin an kunno shi ne domin a hana ita majalisa taimaka ma gwamnatin jiha wurin gabatar da ayyukan ci gaban jiha, domin idan 'yan majalisu suna cikin rudani na tashin hankali, za su iya kawo cikas ga taimaka ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara wurin ci gaba da ceton wannan jiha ta mu ta Zamfara. Sunana Sanusi Lalan Gusau, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa.
A Malam Sanusi Lalan, yawanci duk mai bibiya al'amuran yau da kullum, musamman kafafen yada labarai, musamman na a TV, fuskar ka gare shi ba baƙon fuska ba ce, domin da dama kakan shigo a kafafen yada labarai domin yin sharhuna, musamman waɗanda shahi a sharhi waɗanda shahi al'amuran jagoranci na mulki tun lokacin da ana adawa har a zuwa yanzu da kuma Allah ya sa kun ka kafa gwamnati. Ga yau Allah ya nuna maku kun kafa gwamnati, sai dai akwai ƙalubale da kan taso, a musamman ƙalubale idan aka ce yanzu a jihar Zamfara kusan babban abin da ke zuwa yana dawa shine matsala tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da kuma majalisar dokokin jihar Zamfara, wanda har an waye gari a cewa majalisar ta kasu kashi biyu. A matsayin ka na ɗan jam'iyyar PDP kuma magoyi bayan Dr. Dauda Lawal, ya kake ganin wannan sha'ani?
To, bismillahir rahmanir rahim, uzu billahi minash shaitanir rajim. Mai biredi, na ji daɗin wannan dama da aka bani na ziyarci wannan gidan TV mai albarka, wanda yana ɗaya daga cikin gidajen TV da muke alfahari da su a jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya, domin jajircewa ka da kuma ɗaukar sana'ar da muhimmanci da kuma kulawa da kowane ɓangare da kake cikin wannan al'amari na harkar jarida. Na farko, ina godiya da damar da aka bani. A bayanin da ka yi na shimfiɗa game da rikicin da yake faruwa tsakanin majalisa da ita ɓangaren majalisa, wannan rikici ne ba na 'ya'yan majalisa da gwamnatin jiha ba. Rikici ne na cikin gida, wanda rikicin yana da ɓangare guda biyu. Akwai 'yan jam'iyyar mu ta PDP a ciki, akwai kuma 'ya'yan jam'iyyar APC da suka rasa mulki a jihar Zamfara, suka ɗauki ɓangarancin cewa yana da kyau su fara yi ma ita kanta majalisar dokoki ta jihar Zamfara tawaye. A bisa ga wannan, suka samu goyon bayan waɗansu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP mai mulki a wannan jiha ta Zamfara domin a nuna ma gwamnati ɗan yatsa, a kawo mata cikas ga gudanar da al'amuran ceton jiha da muka yi alkawalin yi a lokacin da muke yaƙin neman zaɓe. Mukan ɗauki a al'amarin da fuskoki mabambanta, abin da ya shafi cewa shi ga rikicin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Na farko dai, ina son al'ummar jihar Zamfara su sani cewa wannan rikici rikici ne wanda ake tsakanin 'ya'yan majalisa da ita kanta shugabannin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ba rikici ba ne wanda ake tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da waɗansu 'yan majalisa. A'a, rikici ne wanda jagororin majalisar dokokin jihar Zamfara da su 'ya'yanta suke samu wannan rashin jituwa, wanda har ya kai su ga dakatarwa, kuma har yanzu suna akan bagiran dakatarwa. So abinda na fahimta a kai, na san cewa akwai ɗaukan nauyi da kamar yadda wasu suke zargi cewa shi wannan rikicin an kunno shi ne domin a hana ita majalisa taimaka ma gwamnatin jiha wurin gabatar da ayyukan ci gaban jiha, domin idan 'yan majalisu suna cikin rudani na tashin hankali, za su iya kawo cikas ga taimaka ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara wurin ci gaba da Ceton wannan jiha ta mu ta Zamfara da shine kudurin shi a gaba.
To honorable, ba ganin cewa a sai bango ya tsage kadangaru suke samun damar a shan ruwan kasko, wanda wasu ke samun damar shiga, wanda idan ka kalla gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal shine gwamnan jihar Zamfara mai ci a yanzu, sannan mafi yawan 'yan majalisar kusan ma kashi 70, da kashi 70 cikin 100 'ya'yan jam'iyya ta ne. To ba ganin cewa kusan damar shi ya bada ita har wasu daga waje sun ka shigo suka yi unhwani a da waɗanda 'ya'yan jam'iyya ta nuna su kansu su ma sun ka bashi a gudunmuwa 100% har zama gwamnan?
Na farko, nakan so in sake jaddada da cewa mai daraja Dr. Dauda Lawal mutum ne wanda yana kan tsari na adalci da kuma tausayawa, kuma mutum ne wanda ke ƙoƙarin ya ga ya aiwatar da adalci a cikin mu'amalarsa kowane ɓangare. Dalilin da yasa nace haka shine, a lokacin da wannan rikici ya kunno kai a ita zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, ita gwamnati, abinda shi mai daraja gwamna yi shine ya ba kowane ɓangare dama su tattauna domin su shawo kan matsalar. Sai aka samu cewa ai rikicin ma akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP, wannan gwamna baya da hannu a ciki. Dalilin da yasa ce gwamna baya da hannu, su wa'annan da suka shiga cikin wannan matsala ake ta kai komo tare da su, 'ya'yan jam'iyyar PDP wasu da suka fanɗare, ba laihinsu ba ne, laifin uwar jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ne. Shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara su suka taka wannan rawa ta kai inda ta kai, kuma su abu su yi abin da ya kamata ba. Jagororin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara suna ɗaya daga cikin waɗanda suke rura wannan wutar wannan rikici tsakanin 'ya'yan majalisa da ita majalisar kanta. Domin a matsayin jam'iyyar PDP, yana da kyau ta tsaya ta yi adalci, tunda akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP a ciki. Yana da kyau ta saurare su, ta kira su, ta zauna da su. Inda laihi yake, mai laihi a bashi laihinsa, wanda za a ba haƙuri a bashi haƙuri, ba wai ba da haƙuri na cilas ba. Ma'ana, wanda ya kuskure ya gane ya kuskure, wanda yake gani yana akan gaskiya a jaddada mishi gaskiyar da yake akan ta, ta yi alfanu domin ta kai fagen da an fahimci juna kuma an samu daidaito. To ni nan wannan rikici da ya ƙi canyewa, a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, na ɗora wannan alhakin ga ita uwar jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Ko dai kafin a naɗa shugabannin jam'iyya ake wannan rikicin, ko kuma kafin a naɗa su, bayan an naɗa su ake wannan rikicin, laihi ya tabbata ga uwar jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Domin mi na ce wannan? Na bugi ƙirji na yi wannan furucin na cewa uwar jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ita ce ummul aba'isan hana wannan rikici ya canyewa, tunda akwai 'ya'yanta, domin ita ce uwa, kuma uwan nan ita ce kowa yake iya kai ma kukansa domin a share masa kukansa. Ya kamata jam'iyyar PDP, tun daga kan ciyaman na jihar, state chairman, da mataimakinsa, da sakatarensa, da sauran zonal ciyamomi, da kuma ciyamomi na ƙananan hukumomi, da zuwa har zuwa mazaɓu, wato na ward, su tsaya a matsayinsu na shugabanni su kira 'ya'yan jam'iyyar nan nasu da suka bi wancan ɓarin, domin dama shi wancan ɓarin abin da yake buƙata gazawar gwamnati.
To ba ganin cewa ko a cikin APC da ko wasu waɗanda kuma suna ma ita wannan majalisa da ke ma gwamnatin jihar Zamfara biyayya, a suna goyon bayanta?
Abinda nake so ka gane, duka idan ka haɗa ɗan yatsunka ba daidai suke ba. Wani ya fi wani, kuma wani ya fi wani tunani. Shine nake so in nuna ma a nan. Ba wai wani ya fi wani ba a zauren majalisa, a duk ɗaya suke. Ba magana shugaban majalisa, ba magana mataimakinsa, ba magana shugaban masu rinjaye, ba magana kowa, duk 'ya'ya ne na majalisa wanda wakilai ne daga mazaɓin da suka hito aka turo su a matsayin wakilci a wannan zauren majalisa. Don haka suna da dama su tsaya su nuna ma majalisa idan ta sauka daga layi, su dawo da hankalin shi shugaban majalisar domin ya yi abin da ya kamata. To abin da ya sa ka ji na gaya maka haka nan, ban dare ba a ɗazu ka ɗauko wannan tambayar, kamata ya yi Ita uwar jam'iyya da shi shugaban majalisar da su wa'annan da ake jayayya da su, su tsaya su kira su, su zo su zaunar da su, su musu adalci, su ma kowane ɓangare adalci, su ji bahasin kowane ɓangare, inda matsalar take a ɗinke ta domin a samu ci gaban wannan jiha. Gar mu manta cewa wannan jiha da muke alfahari da ita a yanzu, mun san halin da muka samu kanmu tare da ita, mun san kuma halin da take ciki a yanzu, domin jiha ce wadda in ba dan mun samu irin shi mai girma Dr. Dauda Lawan ba, ya zo da niyyar gyara kuma ya tabbatar mana da cewa shi mutum ne wanda zai iya wa kowa adalci, to da jihar Zamfara ma ba za mu iya kiranta a matsayin jiha ba, saboda ƙalubalen da take fuskanta na taɓarɓarewa kowane ɓangare, misali tun daga kan ilimi, kan ma'aikata, kan 'yan fensho da sauran makamanta da irin wannan. Kaga da muka same shi ya ɗauko tsarora masu kyau wa'anda za su ciyar da jihar nan gaba, wa'anda kuma za su tabbatar mana cewa lalle yanzu muka yi shugaba wanda yake da tunani kuma yake da tausayi kuma ya san abin da yake yi. Domin abin da za ka ma fara auna jihar Zamfara ka gani ga kan sikeli ka gane shin wane ne jagoran jihar Zamfara a yau. Dr. Dauda Lawan ya zo jihar Zamfara ya iske ta yamutse, ba kan gado, ana ta abubuwa na sakaci wanda ya kawo mu halin da muke ciki. Kuma mun tabbatar da cewa daga hawan karagar mulki zuwa yau, mun tabbatar da cewa da bako da ɗan gida kowa ya tabbatar da cewa mun yi haziƙin shugaba, kuma shugaba wanda ya san abin da ya kai. Amma ana amfani da 'ya'yan majalisar dokoki, waɗansu gurbi daga cikinsu, a ingiza su su ci gaba da kawo ma gwamnati tarnaki a wannan gaba. To saboda haka mu fatan mu anan uwar jam'iyya ta zo ta yi abin da ya kamata, tun da akwai 'yan PDP a cikin wannan matsala, ta gane ina matsala take, ta kira su, ta zauna da su. In ta zauna da su, ta bi musu haƙƙinsu in suna da haƙƙi. In su abba su da gaskiya, a nuna musu kuskuren su, a yahi juna. Siyasa dole sai ko wace irin ma mu'amala ka ce za ka yi, sai kama wani kuskure, kama wani daidai. Amma tun da abu ne na shugabanci, kamata ya yi ita uwar jam'iyyar PDP tun daga kan shugabanta zuwa shugaban mazaɓa a kira wa'annan 'yan majalisu, a zauna da su, a ji bahasinsu. Kuma yan an zauna da su, gar a musu hukunci na rashin sani, a je a bincika abin da suke kalubalanta, shin haka yake ko ba haka yake ba. Sai a zauna a gane inda matsala take. In su adda lehi, a ba su lehinsu, su gane sun yi kuskure, a yahi juna ba tare da sai an tsaya an yi wani tone-tone ba. Ni ina ganin in aka yi wannan zai tabbatar mana da cewa jam'iyyar PDP tana da rajin tabbatar da adalci tun ga 'ya'yanta.
A honorable, wana ganin cewa kusan duk wannan da ruwan ma faruwa tana faruwa ne sanadiyar rashin taimakon 'ya'yan jam'iyyar PDP wannan wahala wajen kafa wannan gwamnatin, wanda shi ya sama shugabannin jam'iyyar su kansu ba su da ƙarfin su tunkari a su 'ya'yan jam'iyyar da yan gansu ga kori ga ƙwarewa su da ita.
Wannan ba za ka hana mai ra'ayi ya ra'ayinsa ba, domin siyasa an ce rigar 'yanci, suna da damar su faɗi irin wannan wa'anda suke ganin kamar haka ake tafiya. Amma mu a mahanga tamu, duk wanda aka ce rescue, mun sani a Hausance muna magana ce ta ceton al'umma. Kuma gwamnan nan da ya zo ya gaya mana ƙudurorinsa, ba ya zo ba ne a ka, ya yi su a rubuce na cewa ina da ƙuduri na kaza da kaza da kaza, kuma mun ga alamomi na tunkarar wa'annan matsalolin da iske. Amma magana a ce an yi gwagwarmaya, mun sani cewa akwai wa'anda suke ganin ba a musu daidai ba domin ba a ba su mukamai ba, sun wahala. Gaskiyan magana, tabbas akwai wa'anda sun wahala, amma abin da muke amfani da shi a nan shine, shin gwamnan nan gabaki ɗaya shekarar nawa kan mulki? Kuma gwamnan nan ya samu jihar nan? Dole idan gwamna ya ce zai ɗauki ɓangaren siyasa ya riƙe shi gangan, ba inda za mu hita daga halin da muke ciki. Amma ba za mu ce gwamnati ta yi abin da ya kamata ba kashi 100. Mun yarda da cewa akwai masu buƙata a taimake su, ko mun sani cewa gwamnati na da tsarora wa'anda ta yi wanda ba dole ba ne sai ta hito ta bayyana su. Amma ni na mai magana a nan na tabbatar da cewa gwamnati na da manuhohi masu kyau da tsarora masu kyau wa'anda za ta taimaki duk wanda ya wahala cikin wannan mu'amala. Domin mi? Domin babu mutum ɗaya wanda gwamna ya manci da cewa ya ba shi gudunmawa. Don haka idan aka yi haƙuri, Aka ba gwamna lokaci, zai ƙara waiwayo wannan ɓangare namu na 'yan siyasa, a taimaki wanda suke ganin ba a taimake su ba, wanda ke buƙatar jari a bashi jari, wanda ɗan kwangila a bashi kwangila. Amma abin da muke fata a nan, tun da mun san halin da jihar mu take ciki, mu ƙara ba gwamna dama. Ɗan lokaci ne kaɗan, yau ko da shi rabin mulkin gabe gwamnan gabe yi ba, amma an dame shi a ba wannan, a ba wannan. Shin mu in muka dogaro da cewa a ci gaba da ba al'umma kuɗaɗe ba kan ƙa'ida ba, ba a gina su ba, a taimake su, ai abubuwan da muka rasa a baya ba, to ya za a yi a ciyar da jihar Zamfara gaba? Mu mun sani cewa duk wanda ya ba da gudunmuwa aka kafa gwamnati, matakin farko shine ga an taimake shi, shi ma ya taimaki wani, tunda akwai mutane da dama wanda suke ƙarƙashin wayansu. Kamar ni na akwai mutane da ke bayana da yawa, dubban mutane nake jagoranta a mu'amalar siyasa, amma har yau ni ban ga gazawa gwamnati ba na ba taimake ni ba. Abin da nake ma gwamnati uzuri shine na ba ta dama ta ci gaba da aiwatar da ayyukanta na alheri a cikin birni da karkara. Domin mi? Idan muka ce dole za mu yi attacking na gwamnati sai ta kwaso kuɗaɗe ta bamu ko ta bamu kwangiloli, a wannan gaba ba mu yi ma gwamnati adalci Amma abin da nake so, mai biredi, mu ƙara baiwa gwamnati dama, mu ƙara ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawan uzuri.
ba. Ganin cewa
Idan muka ba shi uzuri, mun san yana da manufofi masu kyau ga jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara. Idan muka mishi wannan uzurin, ni na tabbatar da duk wanda ya tafi Dauda da ma wanda bai yi ta ba zai dara, kuma zai tabbatar da cewa mun samu adalin gwamna kuma wanda yake kishin al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara.
Menene kiranka da fatanka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman akan ita wannan gwamnati taku?
Fata na ga al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya, maza da mata, 'yan siyasa da ma wanda ba 'yan siyasa ba, wanda suke ganin gwamnati na tafiya ba daidai ba, ina mai ba su tabbaci su yi haƙuri. Nan da ɗan gajeren lokaci insha Allah kowa zai dara, kuma duk wanda yake da rabo a cikin wannan gwamnati, bi iznillahi ta'ala, mai daraja gwamna zai iyayensa domin ya ga ya taimake shi. Kuma kirana na ƙarshe a nan wannan gaba shine shugabanni na jam'iyyar PDP, walau su kira 'yan majalisar nan wa'anda suke 'yan PDP suna cikin wancan rikici, su zauna da su kuma su bi kadin abin, an yi adalci, sun dawo zauren majalisa, sun ci gaba da ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara goyon baya ya aiwatar da ayyukan ceton jihar Zamfara. Na gode da wannan dama da aka bani da wannan gidan Biredi TV. Assalamu alaikum.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.